Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Waye Macuci, Suhaif ko Suhail, kashi na huɗu. Wanda marubuciya Sa'ida Musa Dauda ta rubuta. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Aisha kan bata ce komai ba, illa mamakin da ya daɗa kama ta, ganin yadda inna take wani tarairayarta har da ce bata sannu, kamar yau ne ta fara ganin ta. Ta faɗa a gabanta bayan ta san cewa wani lokacin ma ita ce take saka mata ta faɗi ko kuma ta yi mata abin da zai iya cutar da ita. Gaban Aisha ne ya fara dukan uku uku, bata san haka kurin ba ta san haka kurin ina ba za ta san haka kurin ina ba za ta taɓa jin tausayinta ba. Jin maganar da inna ta faɗa ne ya sanya ya doki dodon kunnuwanta, ba komai ba ne illa ta faɗa illa cewa da ta yi, Aisha taso, Ilu na kiranki a waje, ga sandarki nan da na kwato a wajenki. Na taho miki da ita yanzu hanzarta ki taso da sauri kar ya yi ta zaman jiranki. Hantar cikin Aisha ne ya fara kaɗawa a ɗan tsorace kuma fuskar ta na bayyana tsar mamaki da kuma tashin hankali. Ta dajinta da hannayenta biyu ta ce, wane ne Ilu kuma ina da har zai zo wajena da daddaren nan? Ba dai ɗan gidan Malam Sabo maƙocinmu ba, wanda na ji mutane na cewa yana fama da lalura sannan kuma yana biye-biyen mata. Washe baki ina Lare ta yi ta san cewa mahaifin Ilu mai kuɗi ne sosai dan kaf unguwarsu babu wanda ya kafan shi a kuɗi balle ya fi shi. Cikin zigar lallashi inna ta ce, ƙwarai ma kuwa shi nake nufi, ki kwantar da hankalinki yarinya, na san matsalar ki bata taɓa wuce ta lalurar shi ba, yawan banda abinki menene na wani ɗaga hankali bayan kin san cewa duk unguwar nan shi kaɗai ya fi dacewa da ke tunda dukan ku nakasassu ne, kenan babu yanda za a yi ɗayan ku ya wulaƙanta ɗaya. Bugu da ƙari kuma ko ban faɗa miki ba na san cewa kin samo labarin irin tarin dukiyar da mahaifin shi ya mallaka. Kin ga yanzu muddin kika amince aka yi abin nan hankali kwance kakarmu ya yanke saƙa don mu duka za mu arzikinsu. Muna daga kwance sai abin da muka ga dama za mu ga kuɗi burjik maza za taso. Taso maza ne miki jagora har zuwa wajen Ilu dan ban bari ki jawo mini asara, ina ji ina gani daula ta wuce ni. Bakin ciki ne ya gama kama Aisha, ji take yi ga baki ɗaya ta tsani kanta ma da ma duniyar baki ɗaya. Ita kenan bar hankali a zuciyanta sai tarin bakin ciki na yau daban na gobe daban. Ba tare da ta bi umarnin Inna Larai ba sai ta kama zancen zuci tana cewa, ya ilahi ni Aisha ina zan so kaina ne na gaske. Ashe haka duk na kashishe yake ji a rayuwar shi gabaki ɗaya ya koma cikin kunci da takura. Yanzu dubi matar da take cewa kar na kuma taɓa mata randar ruwanta saboda kar na shafa mata na kasa, amma saboda tsabar son kuɗi tana wani lallaɓa ni ko dan ta manta cewa har yanzu ina tare da lalurar da take kyama a jikina. Zufa ne ya fara karyo mata a take, jikinta ya fara bari sakamakon wani uban zazzaɓi da yake nema ya rufe ta, wanda bata san daga ina ya samu asali ba. Da kyar ta iya buɗe baki cikin kwantar da murya ta ce, haba ina, ta yaya za ki yunƙurin haɗa ni da Ilu bayan kin san cewa bai dace da ni ba, kuturu ne. Wallahi ba wai na ƙasar tashi ce tafi damuna ba, kowa unguwar nan ya san cewa Ilu tataccen ɗan iska ne, ba kuɗin uban shi yake yaudaran. Da kuɗin uban shi ma yake yaudara bayan Allah ya aikata ɗanyen aiki a kansu. Dala rufe min baki munafukar banza, inna ta faɗa a asale tana ta ɗora da cewa da yake cewa shi ɗan iska ne, waye kai ki iskanci, ke da kike bin lungu da saƙo kina bin gidan samari kina fakewa da cewa kin je neman maula, ki tsula tsiyarki, to bari ki ji na faɗa miki dole ki fita wajen shi. Zance kuma maganar aure nan daren ba gudu ba ja da baya kamar an yi an gama ne da yardar Allah, dan ban bari haka kawai ina ji ina gani Kimin hasada arziki ya wuce ni. Kwakwaran motsi Aisha ta kasa yi, wata irin arniyar tsawa mai firgitarwa Inna Larai ta doka mata. A ruɗe Aisha ta fara lalumo abin da za ta riƙe ta tashi. Cikin ikon Allah, hannunta ya sauka kan sandar da Inna ta kamata. Da sauri ta ɗauka tana dogarawa a ƙasa har ta fice daga ɗakin. Inna Larai na binta da masifa a baya har suka iso wajen shi. Suna isowa Inna Larai ta dakatar da ita gudun kar ta wuce shi tunda ba wai gani take yi ba. Shi ko gogon naka yana ganin ta ya wani washe baki yana maganar su ta kutare ya ce, "Shatu, an taho tarbar masoyi ne haka?" Ba tare da ta ce mishi komai ba ya juyo wajen Inna Larai ya ciro kuɗi a aljihun shi yana maganar kutare yana kai hannu hanci ya ce, "Gaskiya Inna Larai, na gode ƙwarai da kika kawo min Indo." Indota ya miƙo mata kuɗi ya ce, "Amshi wannan, ƙirga nawa ne a wajen." Ganin damin kuɗi ya zaro aljihunsa ya daɗa sa Inna can alwashin sai an yi auren Ilu da Aisha matuƙar tana raye. Da yake son kuɗinta ya yi yawa ma Inna Larai ki ta karɓa ta fara ƙirgawa tana washe baki kamar an ba ta wankan gardi. Tana gama lissafawa ne ta ce, "Ne shi miƙo min nan," ya faɗa yana ƙoƙarin amsa daga gare ta. Garin wasu ɗin ne ya dadamu hannunta a rashin sani. "Kai kai kai, haba Ilu, wannan wani irin kalan sabon iskanci ne haka? Ai ko ba komai ka bari na miƙo maka da kaina. Ba wai ka taɓa min hannu da naƙasassun hannayenka ba." Ta ja tsaki kawai tana ɗora da cewa, "Wallahi kuturu bai yi ba a rayuwa." Inna kenan a masifance take faɗa. Ran shi ne ɓaci, cikin ɓacin rai ya ce, "Tabbas kuturu bai yi ba, kin ga gara kurin na mai da kuɗi na aljihu na, wataƙila gaba za su min amfani. Allah sarki kuturu bayan Allah, ana son kuɗinka ana ƙyamarka." In yake ƙoƙarin mai da kuɗin shi aljihu. Ganin cewa da gaske yake idan ba ta yi wani abu ba za ta makanta tsakiyar da ba ruwa. Da sauri ta tare shi wannan karan har da damƙe hannuwan shi da hannayenta biyu saboda tsabar son kuɗi har ta mance cewa yanzu ta gama mashi masifa akan ya taɓa mata hannu. Jikinta na ta marairaice fuska cikin karye murya ta ce, "Haba Ili ɗan gidan Alhaji Mudi, angon Indo, ai ba a yaka ba, ba za ka ɗanɗana min zuma a baki ba, ka bar ni da haka, wallahi subutar baki ne, kar ka manta cewa da kuturu da lafiyayye ta halitta Allah ne fa." Jin yadda take koɗa shi gaban shatutuwan shi, shi yasa shi fito da kuɗin ya bata yana daɗa washe baki ya ce, "Daga baya kenan Larai." Ya buɗe hannayen shi irin na wanda shi irin ta wanda sai washe mata baki yake, "Ho ho ho, sai ni na shatuwa. Ikon Allah ba gaba da gaba ba ko daga baya sai an shirya." Duk abubuwan da yake faɗa yana yi ne yana kai hannu hancin shi irin yadda kutare ke yi. Da murnar ta ta amsa ta cikin gida tana zubo mishi kirari har ta ɓace. Aisha na jin su kamar ta kashe kanta ta huta don bakin ciki. Iluwa kuwa yana ganin Inna ta ɓace ya rungumo Aisha yana taɓa mata jiki ya ce, "Taho na ji ɗuminki amaryata, kin san ban da haƙuri, ni ɗan shaf-shaf ne yanzu, babu wanda nake so kamar ki, shi yasa kika ga na ce akan san na ce akan san aure ki." Wani irin ƙarfi ne ya zo mata bata san tana da shi ba, da ƙarfi ta ture shi daga jikinta ta ce, "Wa iyazu billah Ilu, iskancin na kariya baro tantiran 'yan matanka ya da kaina, wannan wace irin ɗabi'a ce haka?" Da matsowa gare ta ya sa kutaren hannayen shi ya daɗa rungumota ya ce, "Haba Indota, me yasa kike faɗan haka ne ke kam bayan kin san auren ki zan yi? To menene dan mun yi soyayyar shan minti da ke? Ai dai ban ce ki bani wani abu ba, kuma aure za mu yi sanar raɓe ki." Wani irin tsanar shi ne ya kama Aisha, a tsiwace ta hankaɗa shi daga jikinta ta ce, "Tur da halinka, muddin ka kuskura ka sake zuwa wajena sai na shayar da kai ruwan mamaki." Tana ga hanyar shiga cikin gida cike da ɓacin rai. Da sauri ya nufo ta cike da mugunta ya ƙwace sandar ba tare da ta kula ba. Ta kula shi ba ta fara laluma da hannunta, burinta kawai ta samu ta shige cikin gida. Minta ya baya yana cafko mata duwawu idan ta canza direction ya biyo ta ta nan yana ta taɓa ta, shi yana kwasar uban dariya kamar ya samu katun.
Yana daɗa cafko ta gaba ɗaya gaba da baya. Wasu sabbin hawaye ne suka wanke mata fuska. Gaba ɗaya Allah isa take taimai cikin kwandon shi kuwa gogon naka yayin abin da yake sai taɓa mata gaban ƙirji yake. Ya Abdullah na daga majalisa ya ji gaban shi na yanke ya faɗi ras, da sauri ya dafe zuciyan shi yana mai karantuwa da ba tare da gaban nashi ya daina faɗuwa ba, illa tsananta bugawa da ya yi. Ɗaya daga cikin abokanan nashi ne mai suna Hafiz ya lura da yanayin shi da mugun mamakin ganin dai lafiya lau suke zaune, amma kuma lokaci guda ya ga mood ɗin shi ya canja. A sanye ya dafe kafaɗar Abdallah, fuskan nan tashi ya bayyana alamar tambaya ce, "Lafiya dai ko abokina? Naga lokaci guda yanayinka ya canja." Murmushin yaƙin da ya fi kuka ciwo ya Abdallah ya yi, kana ya ce, "Wallahi abokina, ni kaina ban san dalilin hakan ba, kawai dai na ji zuciyata tana tsananta faɗuwa kamar dai wani abu na shirin faruwa da ni ne. Asha, ya kamata ka koma gida ka huta, hirar ta isa ka. Taso na raka ka gida." Jiki lagwas ya Abdallah ya taso suka nufi hanyar zuwa gidansu Aisha da addu'o'i kala-kala ɗauke a bakin shi. Suna zuwa daidai kan kwanar gidan Hafiz ya tsaya kana ya ce, "To ni na game maka tawa rakiyar, zan koma daga nan. Sai ka san yau hirar tamu ta dandali ta yi daɗi sosai, bana so ta wuce ni." Ya Abdallah ya ce, "Shikenan abokina, na gode da kulawarka gare ni." Daga nan suka yi sallama ya shige shi. Yana shawo kwanar gidan Aisha gaban shi ne yanki ya faɗi ras dan ganin haske haske ya haska mishi Ilu yana ta cakumo ƙirjin Aisha yana dariya kamar wanda ya samu abin wasa, sai jujjuya ta yake yi tamkar ƙwallo. Daga inda yake yana iya hango tsiraran hawaye a fuskarta. A take fara ganin wajen na mishi dishi-dishi. Ai kuwa bai san lokacin da zuciya ta kawo shi iya wuya ba. A kufle wajen ya damƙo Ilu. Ya faɗa hucin baƙin ciki kamar mawuyacin zaki ya shaƙo shi. Cikin hucin baƙin ciki ne yake haɗa kan Ilu da bango. Ya zuba mai wasu lafiyayyun tagwayen maruka guda biyu wanda suka sanya shi ganin taurari. Marin ya zo ma Ila ba zata cikin tsananin ruɗewa da kuma jin zafin marin Ilu ya dafa kuncin shi yana zazzaro ido a tsorace don ganin inda marin ya fito. Aisha da bata san abin da ke faruwa ba sai jin karar saukar mari ta ba zato ba tsammani ta tsinkayo murya Abdullahi yana cewa, "Dan ubanka wani ɗan iskan ne ya baka izinin ka tawo ƙofar gidan nan, balle kuma ka samu damar cin zarafin baiwar Allah Aisha?" Hantar cikin Ilu ne ya kaɗa ko dan ya san cewa ya Abdullah mutum ne mai tsananin zafin rai. Wurgo kuturin hannun shi yayi sama yana ɗorawa a ka ya fara magana kutare. Yana yi yana mai kayan hannu hanci yana cewa, "Wanyo Allah yau Ilu. Dan Allah, dan Allah sabo na ga ta kaina." Ya haɗe dunkulallen hannayen shi, Ni dai kai min aradu, wallahi tsautsayi ce ta kawo ni wajen Shatu, ku yi haƙuri ban iya magana kutare ba. Ya face majina ya ɗora da cewa, in zaman ina zaman zamana na taso a shi taraban zan saya bala'i da kuɗina. Ba wannan na tambaye ka ba, cewa ne waye baka izinin tahowa gidan nan? Ya Abdallah ya faɗa a tsawace. Jiki na bari ya tsuguna har ƙasa yana bawa ya Abdallah haƙuri, sai da ya Abdallah ya naɗa mishi na jaki kana ya ƙyale shi don ganin yadda jini ke bulbulawa ta bakin Ilu. Cike da masifa ya cike da zafin rai ya riƙe kunnen shi alamar gargaɗi ya ce, "Daga yau sai yau idan na sake ganin ka zo wajen Aisha, wallahi ko a hanya na ganka ka yi yunƙurin ci mata zarafi, sai na yi gunduwa gunduwa da naman jikinka ka sai na yi gunduwa gunduwa da naman jikinka kowa ma ya huta, ka dai ji na faɗa maka." Ya ja tsaki. Ilu na ganin an cika shi ya rarumi takalmin shi yana gudu tangal-tangal kamar irin na yara. Sai da ya ɗan yi nisa don har ya shawo kwana kana ya juyo yana duba bayan shi da maganar kutare ya ce, "Shege ɗan iska ba samu dan banza, wallahi ƙarya kake ka raba ni da Shatu, idan ma kishi kake kwanan nan zan gwada maka jarumtata na ɗauke Shatu da wannan bukar taku na kawo ta gidana." Yana faɗa ya yi shigewar shi shiga. Ya yi shigewarsa rai a ɓace don jin yadda jikin shi ya yi tsami don ba ƙaramin duka ya ci a wajen Abdallah ba.
Bayan barin shi wajen ne Abdallah ya juyo kan Aisha, yadda zuwa yanzu ta fara nemo sandarta ta shige gida. Zubo mata idanuwan shi yayi yana zalla aikin kallonta, a take wani irin tausayinta ya kama shi dan ya san cewa rashin idanuwanta ne ya sa mutum kamar Ilu yake cin zarafinta, duk da cewa Aisha makauniya ce, amma ko kaɗan ƙimarta ya wuce a maida ta tamkar ƙwallon ƙafa kamar yadda ya ga Ilu yana yi da ita. Kallon yanayin yadda ta sinne kanta a ƙasa ne tana lalubo sandarta, hannunta ya kuma kamawa. Ya yi wajen ya kama hannunta gaba ɗaya wani abu ya ji ya tokare mai makoshi, hawayen bakin ciki ne ya subuce mishi ganin yadda take ta yi. Cike da tausayi ya durƙusa a gefenta kaɗan ya ɗau sandarta ya miƙa mata da murya mai kama da tsantsar tausayi ya ce, ga sandar taki nan ƙanwata, amsa ki shigewar gida. Kunyar shi ce ta kama ta na ganin yanayin cin zarafin da Ilu ke mata, a ɗan kunyace ta miƙe hannunta za ta amshi sandar. Cikin rashin sa'a garin lalubar sandar hannunsu ya haɗe waje ɗaya. Wani irin shock ya ji da sauri ya turo mata sandar hannunta, amsa ta yi ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin shigewa gida. A sanye ya miƙe daga durƙushen da yake, murya a sauƙe ya ce, Aisha ki daure ki faɗa min makomana a zuciyanki, ki sani cewa aure shine cikar mutuncinki, zaman ki haka zai daɗa haifar miki da wata matsalar. Indan yau inda Allah ya bani ikon taimaka miki a yayin da wata matsala ko sharri ta taso miki, wallahi Aisha ba lallai ba ne na iya sani balle na taimaka miki in bana nan. Kin sani cewa kasancewar mace budurwa kuma makauniya za ki fuskanci ƙalubale da dama kuma ba lallai ne ki iya kare kanki ba. Gabanta ne faɗi ras da jin ƙarshen maganar shi, zancen zuci ta kama yi tana cewa Allah sarki ya Allah, da ina da halin mallaka maka zuciyata da na yi. Bakin ka nake ba illa wata katanga da ta shiga tsakanina da kai. Kowane ɗa namiji wanda hakan take sanyawa bana jin zan iya soyayya da kowane ɗa namiji. Ina sauraron amsa ta game da maganar da na faɗa miki kwanakin baya, ya faɗa tare da tsare ta da idanuwan shi kamar wani tana ganin shi. Da Allah ya Abdallah ka taimake ni ka janye maganar nan batun nan. Yau ba na faɗa maka cewa ba lallai ba ne ina ta amince da soyayya tsakaninmu. Na san kana iya bakin ƙoƙarinka don ganin ka inganta min rayuwa, amma Allah na nan kuma shi yake saka ma duk wanda aka zalunta. Shi yasa duk lokacin da na tuna da Allah rabin damuwa ta raguwa yake yi gaba ɗaya. Na san yana kallon duk abubuwan da suke faruwa a kaina, a duk lokacin da ya ga dama shi zai saka min. Jiki ya sanya ya Abdallah ya ce, na san da hakan, amma ke sani cewa baki da kwakwaran hujja da za ta raba alaƙa a tsakanina da ke, so ki bar fakewa da ina. Da na san hanyar da zan bi na nemo amincewar, har yanzu baka fahimce ni ba ne. Ba zan taɓa fahimtar ki ba, ya faɗa a raunane. Bata kuma ce mishi komai ba ta hanyar cikin gida ta bar shi a tsaye, bata ɗau lokaci ba ya bi bayan ta shi ma zuwa ɗakin shi. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.